Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo masu ruwa da tsaki ko kuma waɗanda Allah ya ara ma wata dama ko waɗanda suke riƙe da madafun iko domin tattauna wani maudu'i wanda yake da alfanu da tasiri ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Mu ba da dama a fashin baki domin ilmantar da al'umma da kuma wayar musu da kansu akan al'amuran da ke kai suna komowa. Idan akwai wani al'amari wanda ya mamaye dambalwar siyasa a jihar Zamfara makon nan mai ficewa, shine canjin shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawallen Maradun daga jam'iyyar ta PDP asalan zuwa jam'iyyar APC. A al'amura da dama sun faru waɗanda suka nuna cewa kusan akwai baya da an baya da ƙura. Na ɗai, akwai masu ra'ayin cewa matakin da shi mai daraja gwamna ya bi na yunƙurin shiga jam'iyyar APC mataki ne wanda ya saba ma tsari, domin babu wanda ya isa ya isko mutane ga tsarin su kuma ya shigo shi daga sama ba tare da ya mutunta su ya nemi amincewar su ba. Akwai masu ra'ayin cewa ai an nemi su masu abun su ba da dama a zauna domin a kasafa ga faifai, suka mai da abun kamar abu ne wanda yake mallakan mutum ɗaya shi ɗaya. Hakan yasa sai aka nuna musu cewa ita tsarin siyasa tsari ne na kowa na dama ya shiga, na dama ya fice. Aka biyo musu ta bayan fage, wanda sai da aka ɗauki wannan matakin sannan suka kata suka biɗi a zauna domin a yi sulhu. Ra'ayoyi ne mabambanta, amma dai abunda da ni da kai mai kallo za mu aminta shine yanayin ko kuma tsarin yadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya shiga jam'iyyar APC, kowa ya sani tsari ne wanda yake ya biyo da cece kuce. Mun ga turjiyar da an kai, mun ga ja'in da an kai. Awa 48 kamin karɓar shi, 'yan jam'iyyar APC na Kaduna suna taro. Abu wanda ya ɗaure ma kowa kai, kamar za a yi, kamar ba za a yi ba. Ita ɗai shi ɗai ne canjin sheƙa wanda ya sa gwamna takwas ya tare wata jiha ana sulhu, kuma aka yunƙuro da tsohon gwamna da gwamnoni masu ci guda takwas suka zo jihar Zamfara, aka yi zaman dirshe, wanda daga ƙarshe aka je aka karɓi Bello Matawalle cikin jam'iyyar APC. Ba nan take ba, baya ta haihu. Mun ga gwamnan jihar Kaduna El-Rufa'i tare da tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Garba Marafa a cikin ɗaki ana wani taro wanda aka ayyana cewa yunkuri ne ake na sulhunta 'ya'yan jam'iyyar APC da aka isko da kuma 'yan jam'iyyar PDP da suka tsallako suka shiga jam'iyyar APC. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da muke kira armashi na siyasa. Ja in ja da hasumiya na ɗaya daga cikin abin da siyasa ta gada. A nan ɗakin, 'ya'yan jam'iyyar APC asalan daban-daban sun shigo sun yi fashin baki da kuma bayyana ra'ayinsu na ganin cewa yunkurin da gwamna Matawalle ke yi yana yunkurin tarwatsa jam'iyyar APC ne ko ya rasa. A nan ɗakin muna tare da magoya bayan shi mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Matawalle Project, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu J Muhammad. Suna nan ɗakin kuma za mu yi bibiya akan wannan dambalwar daga lokacin da mai daraja gwamna ya ayyana hita jam'iyyar PDP ya zuwa yanzu. Ina aka kwana, ina ake, kuma me makomar jam'iyyar APC a siyasance? Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Cikin wanda za mu tattauna a cikin tawagar su akwai shi shugaban ita wannan ƙungiya, Alhaji Shehu J Muhammad, yana nan cikin ɗakin mu ne muka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Akwai kuma Alhaji Abubakar Cika Galadima, wato Kigan, ɗaya daga cikin mambobin ita wannan ƙungiya, yana cikin wanda za mu tattauna wannan zaman akan canjin shekan mai daraja gwamna zuwa jam'iyyar APC. Muna maka barka da zuwa. Akwai kuma Alhaji ko kuma Honorable Namadi Isa Kasuwar Daji, ɗaya daga cikin mambobin ita wannan ƙungiyar, shi ma yana cikin wanda za mu tattauna. Baya ga wannan, Za mu ɗauki ɗaiɗaiku daga cikin waɗanda ba su bayyana ba a nan, mu ba su dama domin mai da raddi ga kalaman da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da aka tara suka yi, waɗanda ana ganin cewa akwai buƙatar ba da dama domin su ba da kariya ga gwamna Matawalle da ma waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP da suka tsallaka tare da shi, domin ba al'umma dama su yi hukunci, domin ita siyasa al'umma su ne alƙalai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga tattaunawa kai tsaye. A ciyaman, bari mu fara da kai. Daga lokacin da mai daraja gwamna yunkurin shiga jam'iyyar APC har ranar da aka karɓe shi, al'amura da dama sun wakana a jihar Zamfara, wanda ya nuna cewa ta bakin Bature, all is not well, wato akwai matsala, ko mu yadda ko kan mu yadda akwai ta, amma kuma ba matsala ce wanda ba a iya magancewa ba. Ku ya kuka kalli wannan matakin, ko me yasa kuka yi shiga kuce jam'iyyar APC kamar yadda suke zargi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai magana kalma shiga kutse.
Yadda suke faɗa.
Yadda sun kaci. Mu ba mu yi shiga kutse ba. Duk wanda yake so ya shiga jam'iyya a ƙasan nan, cikin jam'iyyun da suke da rijista, ɗan ƙasa yana da 'yancin ya zaɓi jam'iyyar da ya ji ta mai ya shiga. Don haka a kalle mu a ce mun yi kutse ga jam'iyya, kuskure ne.
To abinda suke nuhi, ila in zan buɗa ma kutsen da suka nuhi, babu wanda zai ce zai shiga jam'iyya ya kasa tuntuɓa wanda an riƙe da ita nan waya shigo ta da Abuja, saboda ɗaya na ɗaurin gindi shi gwamna ne.
Ah, wannan kalma abun mamaki ce. Ai akwai jagoranci ga jam'iyya. Mu muna da jagora a jam'iyyar APC. Kowa ya sani. Ba mu da jagora da ya fi Ahmad Sani Yariman Bakura. Mu Zamfarawa gare mu ba mu da shi.
Amma mai kallon ka zai mamaki wa magana da kai.
To.
La'akari da su 'yan takwas wanda sun ka haɗu, kowa ya gani, sun faɗa ma duniya sun aminta sun naɗa jagora.
A ba 'yan takwas akwai ɗaiɗaiku waɗanda, cire wasu daga takwas.
Kuma To, wasu daga cikin 'yan takwas.
Yawwa. Wasu daga cikin 'yan takwas. To, ina son in tambaye ka, mi asalin wacewar tahiyar jam'iyyar APC? Asali yana ɗaya daga cikin abin da an kai na ba daidai ba na gwamnatin da ta gabata, na a zaɓi duk wanda aka so a shige cikin ɗaki a aza shi, tare da ga 'ya'yan jam'iyya suna da sha'awa, maimakon a zamna da su a yi sulhu, ko kuma in sun ƙi sulhuntuwa a tahi zaɓe, an ka ce ba a yi, sai dai a zamna a rubuta ka. Wannan ita ta haifar da group ko ƙungiya ta 'yan takwas, kuma shi an muharin cirjiya na jam'iyyar APC duk ciki muke asala. Ya haifar da cirjiya na cewa wane ya tahi, wane kai ya tahi, wane ake so, wane abbe so, har an ka kai ga abin da an ka kai a halin yanzu. To kuma yanzu da take neman ta dawo ta ɗunke, ta yi tsintuwa cikin suɗi, ta samu gudan gwamna, kuma shi aka ji mazahi ana wani abun nan, wannan bai kuta su ba.
A Kigar, ɗaya daga cikin zargin da suke yi ma ku da kun ka shigo kun ka same su, cewa maimakon ku mutunta tsari na shugabanci, sai kuka nuna cewa kun isa, kuma wannan shi ya haifar da cewa aka kasa yin taron, dole sai da aka je aka yi rarrashin wanda kuka yi aminta da shugabancin shi, kuma da bai zo ba da ba a yi ba. Mi an ra'ayinku ga wannan?
To, alhamdulillahi, assalamu alaikum. Ai babu wani ga tsarin da an ka zo da shi, shugaban jam'iyya na riƙon ƙwarya na ƙasa ya zo da niyyar cewa in wancan ya yarda ma, in bai yarda ba, saboda jam'iyya ba tashi ba ce. Jam'iyya ta ƙasa ce, ta mutanen ƙasa. In yau an ga yaro in ya isa shiga jam'iyya yana iya shiga. Don haka zaman da an kai da shi an ba shi haƙƙi ne, saboda in kana cikin mutane aka ce an zo da wani abu sabo za a yi, to dole a tuntuɓe ka gaba. To su sun tuntuɓe shi kuma ya roƙe su. Ai zaman da ya can, ko ya zo ko bai zo ba, an zauna ya roƙe su, ya kira gwamna huɗu ya roƙe su cewa ana so a lallashi.
Hanya roƙon su yayi ko su yadda suke faɗa lallashin shi an kai?
A ba wannan lallashin shi, ni shaidu ne, na san abubuwan da ke tahiya. Muna da mutane a national, kuma ni muna da kwamiti da mun ka je an ka zauna da mai mala da mu, mun san irin maganganun da ke sun ce sun ba Abdulaziz Yari wani cewa suna bi ne saboda ya zauna gwamnati da su, ba su son su ci mai huska, Sun san irin abubuwan da ya faru. To suka ce in ma ba wani ba, dan ni na ji wata magana wacce bai kamata in faɗe ta ba, amma yanzu duk ta kama na huɗu. An ka ce wannan aka ba jam'iyya ya je ya zubar da ita. Sai sun kai wani misali, aka ce yaushe za ka aiki mutum da ₦1000 ya je ya ce ta faɗi, kuma a dawo ka aike shi da 10,000? To in ka ba shi 10,000 ya za a yi?
To
Don haka maganar lallashi ba shi ba ne. Ya roƙa kuma aka ce an ba shi ya zauna, ya ce yana son ya sanar da mutane ne zai je Zamfara, zai bi su gwamna sun ba gaya mai ga abin da ake ciki. To zai bi yan uwan shi gwamnoni a matsayin yana tsohon gwamna, ya je a yi maganar siyasa Zamfara saboda gwamnatin shiga da aka ba wani maganar.
To A nan ɗakin yau ra'ayin da suke faɗa mana shine da a ce shi wanda kun ka kasa ko kuma shi mai daraja gwamna ya kasa ya mutunta shugabancin shi, bai jajirce ya raya jam'iyyar ba, da ba ku bar taku ba kun ka ce tashi kuka son shiga, wanda ya nuna cewa ku kun kashe taku, shi ya dage ya raya tashi, kuma kuna son da ƙarfi da yaji sai kun shi jam'iyyar shi.
To mutane, kasan mutane kuwa da irin ra'ayin shi da kuma irin ganin shi. Shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawalle, yana da tunani na ya taimaki mutanen jihar Zamfara. Tun asali mutanen da ke taya na APC mutanen shi ne. To kuma ya ga Allah ya bashi wannan shugabanci. Tun da Allah ya bashi wannan shugabanci, ya ce shi Allah ya bashi kuma zai roki mutanen jihar Zamfara ɗai. To don haka tunanin shi mai kyau ya taho ya ce to ya kamata waɗancan mutanen akwai wa'anda suna jin koyar su taho, to bari ya dawo a runguma a tafi tare saboda a zama mutanen jihar Zamfara su tafi a ci gaba ɗaya, a samu alheran gwamnati da ci gaban jihar Zamfara. Tunanin shi kenan. Mai daraja gwamna ko APGA ya shiga, ni ina tabbatar ma da cewa zai iya cin zaɓe kuma zai iya kawo mutane. Ai yanzu ko taron nan da an kai wanga nan an san shi a matsayin ya shiga APC. Tun da nake a rayuwata, tun lokacin Yarima har zuwa zuwa taɓa ganin taron irin wannan ba.
Zan dawo gare ka a honorable. Nan ɗakin yau wani su yana faɗa cewa da Matawalle mai daraja gwamna ya san zai iya cin zaɓe PDP, da bai baro ta shigo APC ba. Kuma sun ce hujja guda shine litmus test da aka yi a Bakura ya nuna mai cewa ba a PDP Zamfara, shi yasa ya yunƙurin baro ta zuwa APC. Ina gaskiyar cewa ba ku iya cin zaɓe PDP, shi yasa kuka yunƙurin ko da ƙarfin tsiya sai kun shiga APC?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah da zai alaka sana da na farko, wannan magana zai yi dariya saboda in ka ɗibi composition da cikin tawagan mai girma gwamnan jihar Zamfara na ta yanzu, kamar yadda uwana ya ce, ko APGA ko ma jam'iyyar da ba a santa ba nan, APGA ana iya faɗin sunanta.
Tunda an santa.
Tunda an santa, amma wadda ba a santa ba, wadda a can ƙasar Inyamurai ko Yarba a ce ba a taɓa ganin ta ba, ya zo ya shige ta, ya tsaya zaɓe, zai ci zaɓe. A cikin masiba babu masiba ga zaɓe irin by election.
Kana da wannan To amma abin da suka ce by election
An yi uku ba a ji daɗin shi babu wanda aka sha.
Honorable.
Listen.
Na.
An yi uku babu wanda aka sha da daɗi. To mataki na farko da za a tabbatar da cewa ana cin zaɓe, ai shi maganar zaɓe magana ce ta majority. Lokacin da aka zo ba a ida kammala zaɓe, amma aka ce a dawo a sake, suka ce ba su dan me sun sai an yi abin da suna gani jiya shi ne za su ga lunkin balinki ne. Maganar gaskiya, shi mai daraja gwamna Matawalle, kalwa ta san iya, iya ta san kalwa. Maganar wai bai cin zaɓe ba ta ko taso ba, domin ina son kuɗin ja baya kaɗan. Shi yadda matsalar ka take, babban dalili dai na dawowa ta APC. Akwai kalmomi guda uku da na faɗa lokacin da ni da kamfen ya shiga PDP. Ban taɓa yin PDP ba sai wanga lokacin shi. Saboda wasu qualities guda uku da yake da su.
Shi a sai gwamna.
Ya sas gwamna. Na farko, yana da amana. Na biyu, ya san tarihi, sannan yana tuna baya, wanda a cikin 'yan siyasa mu na zamani na yanzu, in ka baro shi Ahmed Sani Yarima Bakura, wallahi yana da wahala ka same su a cikin mutum 100 ka samu mutum uku a irin wannan halaye. Daga cikin halayen shi shine ƙoƙarin tabbatar da an samu zaman lafiya. Jihar Zamfara ta gurɓace, ta lalace, kuma ba wanda ja mana wannan bala'in bayan wannan rikicin na siyasa. Maimakon a haɗa kai a ga menene za a yi don a ce da ita jihar Zamfara gaba, an ban mu baya sosai. To sai ka ce me zai yi don a samu ci gaba? Shine a haɗa kawunan mutane da waɗanda suka shigo Da waɗanda annan cikin APC, ai kowa ya san kowa. In ka ebe mai tsohon gwamna wanda ya wuce nan yanzu, A cikin Yarima, wa za ka bari?
Shi Abdulaziz.
Idan ka ɗebe Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, a cikin Sanata Ahmed Sani Yarima Bakura, me za ka bari? Kamar a ce 100%, to ka ebe Abdulaziz a cikin Yarima, nawa za ka bari? Ka ebe Yarima cikin Abdulaziz, ko kuma ka ebe Yariman, ka ebe Abdulaziz cikin Nawa za ka bari?
Cikin Yarima. To wannan sai ka ba mu taka ƙididdiga.
So a nan ina son faɗa maka ne, na taɓa yin wata magana kasuwar daji lokacin zaɓen shi a 2015 cewa ko a so ko ga a so, duk ɗan siyasa mai takale da siyasa a cikin jihar Zamfara uba ne dai Yarima. Don lokacin da muka taron silma na 1999, wannan ne Shehu Jishar Chairman. Ina ganin gudunmuwar da Kiga ya bayar, Abdulaziz Yari bai bada ita ba.
A 99.
A 99. Bare ni na Madaka Sodaji, bare Shehu J Muhammad, don ni MC a wuri. Where was Abdulaziz by then? So kaga magana ce ta abubuwa sun riga sun lalace. To shi Matawalle ya auna mai girma gwamna, ya ce, "Ah, to waya abubuwa suka lalace haka, me ke faruwa?" Farkon ni haɗuwa ta mara shi cewa ina son tafiya da kai saboda zumuncin mu, amma dai jam'iyya ta abba kai. Nace wacce? Ce PDP. Nace na shiga saboda kai. Don me? Nace saboda halayenka da sani guda uku. Tunda muka baro Yarima, na san kai ɗaya adda amana, kana tuna baya, ka san tare wanda duk auren ka shaidu shaidu ne. Matawalle ɗin quality yana da su, kuma ko Abdulaziz zaka tambaya, shin mu ɗan quality da na Madi kasuwar daji ya faɗi, shin gaskiya ne? Zai ce maka eh. Amma idan wani abu yake so, to ya faɗa ma duniya cewa ga abin da ra'ayi ne. Allah ya mashi komai dai, ya sani, ya sani, ya sani. A cikin mu waɗanda a 'yan gidan Yarima, har shi Matawallen mai girma gwamna ya sani, in aka ce ga kujerar nan ta gwamna, da mu da shi duk 'yan gidan Yarima mu zabura mu duka, wallahi za mu riga shi. Ya sani.
Za ku riga shi kaiwa gare ta.
Ni mun yi takara da shi 2011, nace zai takarar gwamnati. Nace Yarima ya ce a'a, mu bari. Nace a don me? Ya ce a'a, in kun kai zai samu matsala. Nace to ba ka sai samu matsala? Ya ce a'a, ba so in kun kai zaɓen ce to ai yana da kuɗi, ni ko ban da kuɗi, ka banni mu yi takara da mu yi primary da shi. Ya ce a'a, faɗuwa zai. Nace shi nace duk kuɗin gina shi. Ya ce faɗuwa zai. So kaga kenan in dai aka ce na Madaka Sodaji, wata of Matawalle, ah, wata of Matawalle tun 99 Matawalle ya ba da gudunmuwa wurin wannan taro farko da muka yi, wanda shi ya asasa komai, su ga suna cikin sauran ɗan uwan mu, shi asan zai komai ke faruwa a jihar Zamfara, domin Zamfara yayi ake, matasa suke siyasa. To ka dibi caliber of people da mutane da muke so a nan ciki da kuma sauran mutanen da su shigo nan, su a tare da mai girma gwamna Matawalle. A to in bagaruwa ta kware ci ana bin maje ma ita.
Bari zan dawo gare ka, mai girma chairman. Ka saurari jawaban tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar bayan sun yi taro da gwamnan jihar Kaduna a Sakashin House Kaduna. Ka ji ma daɗin daɗi abinda Kabiru Marafa ya faɗa, ya ce duk duniya ba wanda isa ya ce ya rusa jam'iyyar APC. Shugabannin riko na jam'iyyar APC a Zamfara, abinda Mai Mala ya zo faɗa ko ga maganar banza bai kai ba. Na ɗai, Abdulaziz Yari ikirara ya faɗa cewa za su ci gaba da hulɗar jam'iyya da su Lawal M Liman har lokacin da aka zo aka zaɓi shugabanni. Shin wannan yana alamta cewa za a yi shugabancin jam'iyya biyu ne? Domin shi dai shugaban riƙo ya rusa su. Abdulaziz Yari, Sanata Marafa da magoya bayan su, koyau wasu sun jaddada cewa har yanzu Gabda shugaban jam'iyya, don shi bai ko da hurumin da zai rusa majalisa da shugabannin riƙo ba tare da ayi zaman National Working Committee na jam'iyya ba. To yanzu za mu yi shugabannin jam'iyya biyu ne ko za ku yadda ku bi Gabdo?
To, tun farko cikin shimfiɗa ta sai da na faɗi jagoran tafiya, shugaban tafiyar jam'iyyar APC tun daga APP har zuwa APC a jihar Zamfara.
Yanzu dai gwamna a shugaban.
Bari in ƙare, na ce ga wanda a jagora. A wannan kalma na faɗe ta, na san me yasa na faɗe ta. Wannan tambaya da ka yi ta cewa a ga abin da Abdulaziz Yari ya ce, ga abin da Marafa ya ce, wannan ya ce ba wanda ya isa, magana banza Ko ma ga maganar banza ba ta kai ba.
Ko ga maganar banza ba.
Wannan kuma ya buɗe baki ya ce su ba a ko kai ƙarshe ba, ya dai lallaɓo ya zo.
Kuma ce za su ci gaba da hulɗa da su Liman.
Saurara. A'a.
Shi a tambayar da muka son mu hau na shugabanci.
Za su ci gaba da hulɗa da wancan kwamiti na riko da sun ka sani.
kwamiti na
To bari ka ji. Farko cikin magana ta na ce wannan ita ta kai jam'iyyar APC can baya ga inda an ka kai. Bad pilot. Akwai cikin maganar da ya taɓa yi a lokacin da ya ana hawan mimbari Ali Aƙilu wurin wa'azi ko hilin Idi, ya ce shi a pilot na wannan jirgi, ko a bi shi ko jirgin ya crash landing duk a mutu. Kuma haka ta tabbata, mu mun gani. Saboda haka yanzu ma ya riko jirgi, jama'a, wanda duk a ciki shi tabbatar da ɗan crash landing ne inda ya shiga jirgi ne. Wannan ita za ta faru. A abubuwa suna faruwa kuma sun faru kuma gaban kowa kuma gaban 'yan Zamfara. To ina kira ga Zamfarawa, sun ga inda ya kai wancan jirgi. To jama'a, ga wani nan ya tuko, hattara, ga wani nan ya tuko. Ah, to ina dalili kana ɗan jam'iyya, kana shugaban jam'iyya, kana tsohon gwamna, kuma kana da faɗa a ji a jam'iyya matakin ƙasa, asali ma ka ce neman takara ka kai na jam'iyyar ta ƙasa, kuma a ce ga da ta ce ka ce ba wanda ya saba ka yadda ba. Kowancan, sorry to court, tsohon mai gidana Ahmad Sani Yariman Bakura ya ce shugaban ƙasa ya baka shi saƙo na cewa abin da an kai Zamfara a je a gyara. An ka ƙi gyarawa, an kai watsi da maganar shi. To ko yanzu ma an haɗi cewa ba a yi, ba a gyarawa. Shi a amsa, ko a gane ko ka a gane, haka wagga kanuhi mai mala mun tahi da kai kayi haka, mun zamna kayi, to ba mu yi, ba mu yadda ba. Wannan shine gaskiyar labari.
Yanzu ya za mu yi? Yanzu su sun ce ba zai yi a bar jam'iyya ba shugabanci, don da ya rusa ta bai ce ga wanda ya naɗa ba.
A'a.
Don haka to za a bar jam'iyya ba shugabanci, shi yasa ya ce su a matsayinsu har yanzu kuma
Kai ka yadda ya ce ba shugabanci? Yana rusa ya ce wanda a jagoran tahiyar APC a jihar Zamfara, gwamna yanzu, wannan gwamna wanda ya dawo cikinta, an hannunta mai komi tun daga ƙasa har sama.
Alhaji Shehu gwamna bai aikin jam'iyya, shi shugabancin jam'iyya yake.
Ka bari in ƙare. A'a, ka bari in ƙare.
Ina zuwa, zan dawo gare ka in za ka yi ƙari.
Da zaran an ba jagora, an ka ce wanga shi a jagora, to sai a je a zamna a nemi waɗanda ya kamata a ba jam'iyya su riƙa har kafin abin nan. Nan take an kai abin, amma ran wansa haki sun ka biyo da wagga da sisa don ta taɗewa ga talalabiya, mai hawa ya hau sai illa ma sha Allah, don duk wanda ya hau talalabiya ƙasa an kai.
To yanzu in ji ma ga tambaya, yanzu wa a shugaban jam'iyya na riko? Ka aje magana jagoranci, wanda shi gwamna jagora ne, amma muna magana shugabanci na jam'iyya. Kamar irin kamin zuwan ku ai Abdulaziz a jagora, amma Gabdo a ciyama misali na kwamitin riko.
Dr. Anas, karkamance cikin magana ka kai ka faɗi kai kotun ɗin El-Rufa'i. Kai da kanka kai kotun kace kuma an ce za a zauna a yi kwamiti na riko da su gwamnoni, su shaidu ne, ya faɗa.
Ƙwarai. Ƙwarai ku.
Ai kotun ya ce su za su To don me yasa kake kuma dawowa da hannun agogo baya?
Ƙwarai, ya faɗa. To kila baka fahimci tambaya ta ba.
Eh, ban fahimta ba.
Kila baka fahimci tambaya ta ba. Yanzu ga lokacin da ka rusa shugabanci na kwamitin riko, akwai beko. Dole akwai beko, don babu wanda an riƙe da ita. Gwamna bai aikin jam'iyya.
To albishirin
Da aka ji. Ina zuwa, bari in sauka. Gwamna bai aikin jam'iyya, jagorancin jam'iyya yake yi. Now jayayyar da suke yi koyau wadda suka maimaita, to da kan rusa baka naɗa wani ba, to shi fatin an bashi buɗe bai da shugabanci? Shi a tambayar da suke yi, kila za ka
Wato ina fahimci tambayar da kake so. Wato wannan abun ba nan ɗaya aka yi shi ba. In ka tuna shi shugaban da party ta turo daga shi kan shi gwamna ne, sannan shugaban shi an jagoran jam'iyya, ko shi an matsayin mukaddashin shugaban jam'iyya na ƙasa, don ba a taya babu shugabanci.
Zan dawo gare ka, ci gaba, bari yana responding. Amma yana da kwamitota, membobin kwamiti.
Ai ba a sadda an ka rusa ta, an lokacin da aka rusa ta can a Benin, kamin ma a yi komai da kotu ba da umarnin Adams a ƙarshen ya bari, sai da an ka naɗa shi take an ka sake zauna an ka shirya an ka hidda wanda zai jagoranci shi da gwamnan jihar Yobe, wanda shi kanshi gwamna ne, gwamna ne kuma yana aikin jam'iyya. Sannan duk kamanci Cross River, gwamnan su ya koma APC. An ɗauki wannan jam'iyya an ba shi salin alin ka kusan Ba ma ɗabi'un mu guda ba su na tarbiyyar musulunci. Amma ka ji shiru sai munan niya sani na dai Alhaji ko goro bai ci bare ƙwaya, bare wiwi ko giya. Ni tambayar kai na nake mis ni faru da shi.
Ba ganin ai ba ra'ayin shi ɗaya ba ne a cikin da jama'a yake
Zaka ji ruhin shi, ruhi ne kamar ana kiran shi ma shehi. To me faru da shi?
Ai ba shi ɗaya ba ne.
Zaka ji, ina son ka fahimta. Wato abu ne wanda bai yiwuwa yaka ƙoƙarin yayi, kuma ya jarraba ƙoƙarin gwamnati kame sauka gwamna bai yiwu ba, kuma ya sake dawowa ya sake maimaita.
Ina son maimaita.
Domin ina son ka fahimci, daula ba ta zama ba a cire daula cikin daula.
Bai yiwu.
Ba za ka taɓa yin daula
Shi aka ce ma gwamnan wudin gwamnan ko da turanci.
Dibo, sai in gwamnati, sai in wannan daula Allah ya jaye ta. To daular nan sai ta amisa ne din bukuri ya faɗi, ya ce shi dai ya roƙi Allah, Allah har a gama siyasa a Najeriya ya sa ɗan gidan shi wanda sun kawo harkar arziki ta mutunci. Duk nan mun kaɗu shi cikin siyasa, amma mun ka zama ya zama kamar uba gare mu. Kuma duk wanda ya ɗauka bai da uba mi suna ne?
Shege.
To ka gani, wato daula ba ta ciruwa cikin wata daula. Har yanzu daular wanda ya kawo daular nawa yana raye. Duk abin da an kai, duk abubuwa sun ta faruwa mu gare mu, mun kai haƙuri saboda shi, domin duk wanda ya haƙuri Allah ya ci shi a tare da shi. To kai shi bai hankali ko ya fi kowa ne.
To kana nuna har yanzu dole ya riwa na rayu.
Da aka ji, da aka ji.
Wai dan in koma ga abokin tattaunawa.
Jagoranci dai yanzu da kake cewa babu jagoranci a jam'iyya.
A ba ni nace ba, su sun ka ni wani tambayar da nake cewa mana.
To da aka Su sun ka ce, su sun ka ce ba shugaban jam'iyya ba yi ba, don ba a ma fara abin congress din ba tukun.
To. Ƙwarai.
Bari a haida shugabanni, amma ana samun shugaba wanda zai riƙe. To yanzu ga hali yanzu mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle shi ya jagoran jam'iyya. Sannan abin da ni haika ban mamaki, wallahi akwai wanda mun tun da shiga PDP ba mu ga sake gaisa da shi ba, amma radda an ka ce mai girma gwamna ya dawo, ni ji ana canza wannan hoton na PDP, ya zo ce wallahi Alhaji mun gaji.
Subhanallah.
To yanzu kaga wani abin da su abin da suke yi ba suna yi ba ne a madadin mutanen jihar Zamfara. Wata siyasa ce ta sama, don Allah su ba mu zanna laya.
A cika zan dawo gare ka. Me lahin Malam El Rufa'i na ƙoƙarin ya sasanci da muka ji ɗaya daga cikin ku Wamban Shinkafi yana hurjin Musa, yana kausasa murya cewa El Rufa'i ya tsame hannu ne ga siyasar jihar Zamfara? Shi faɗan sako ne a madadin gwamnoni yake ƙoƙarin ya mediating domin a resolving matsalar jihar Zamfara, sai gashi kuma kun yi mai chat kuna cewa ya hidda bakin shi ga matsalar jihar Zamfara. Ina lahin wanda ya ce gyara kayanka?
Ya biyo matakin da ba shi ya kamata ya ba. In za ka yi sulhu, ka haɗa mutane wanda ka ga akwai wata baraka da zai kira da meeting ɗin da ya zauna, ya zauna da mutanen aure a sai ya rage kawai. Bai nemi mutanen ɓangaren gwamnati ba, babu kowa. In kan dibi hotunan da aka harba gaba ɗaya, duk mutanen shehi ne suka bi abu. To su wane ne a Zamfara? In kan dibi ma siyasar waɗanda da aure a zai yaro ɗin da Kabiru Marafa, ba siyasar Zamfara suke ba.
Mutum na gwamna da sanata ka ce ba siyasar Zamfara yake ba.
To ai In ba mutuwa an kai ba ko ɗaurin aure ko wani abu da ya dace, kana ganin shehi jihar Zamfara?
Ka san hujjar da sun ka bai?
Wace?
Mun taɓa hira da ɗaya daga cikin su, shi Marafa, ya ce suna bijire ma shigowa Zamfara ne ka a ce suna tada zaune tsaye.
A ba gaskiya ba ne.
Hujjar da ya ba da ke.
Ta da zaune tsaye baka tada ita a nan ba, ka koma can wani wuri kana harbo ba ana hitine hitine. Ai ni ban ɗauki Kabiru Marafa ɗan siyasar Zamfara ba.
Amma fa ya sanata shekara 8.
To da yayi sanata, ta a yi sanata. Ni na zauna yana da mukamin siyasa, Kabiru Marafa he was nowhere. Ko a PDP ba kowa ba ne. Sannan wanga abun da kai yanzu, duk suratan da Kabiru Marafa kan yana yi, an riga an hige shi, an bar shi su. Duk mabiyan shi bai da kowa. Mabiyan shi sun taho kusa ga mai daraja gwamna.
Bai da kowa.
To haka ka gaya min duk mutanen da aka biyo Marafa wa'anda ya ka kuni da su, mun riga mun an su, suna nan cikin gwamnati, sun ci sun sha sun koshi. Da haka da ya buwa ce su da suka ci su suna suka gina. To yanzu wannan abu zai koma ce na rusa nan, bari gama su wa'anda ka ga, duk wanda ka gani, ka dibi hoton da aka harba, duk wanda ka gani can ya kwana 8 bai ga abu zai harba, ya kwana nan wannan taron da suke na wurin ni akwai wanda suke ta kira na don Allah taimaka musu da wani abin tura musu ka yanzu ni buɗa A Kaduna suna can wurin, na tura, wallahi na tura ma wasu kuɗi su hi mutum 10.
A Kaduna? Subhanallah.
Kuma ina da shaidu ne, ya san wa'anda ka zama can wuraren, sai an ga Allah an ga Annabi, sai ya dawo a wuce biyu an ga ana kallon ka. To mu ba irin wannan muke so ba. Su zo wannan bawan Allah Ya taimaka musu don su rage wani cost. Don menene ya taimaka musu na su rage wani cost? Mutumin da ya zo, wai wasu su buɗe baki wasu ce wai mutumin da bai gyara gida ne ba zai zo gida. Ai da gida ne da gidan wasu ya kaso ya haɗa ya taimaka ma. Don gwamnati ba wasa ba ce. Kuma wannan mulkin da Allah ya bashi ba wani ya bashi ba, Allah ne ya bashi. Sannan mu yanzu ba farin cikin da ni a rayuwata irin wannan ranar da an ka aishi mai daraja gwamna. Na riƙe da Allah, rabo mu da Zamfara mu ga taro irin wannan ni har na mace. An tara gwamna gwamna da president gwamna da tsohin gwamnoni da tsohin sanatota, kowa ana cikin ba ƙasa. Kuma kai yanzu da zai yari wannan ka zo cikin public kan riƙe microphone. Yanzu wace magana ga Abdulaziz Yari wanda ga rayuwa ce? Ai ni Abdulaziz Yari da barin hilin nan na bar siyasa, don mutanen da nan bai kuwa cikin hilin nan ba ma gaskiya ba.
Kuwa?
Kowa ya sani, mun sani wace irin kuwa ababe ana ba musu ba musu ba ma yi ba ma yi. To ya ma kamata ya kowa bayan fage yana wata magana. To ni abin da nake ya ruha ma kan shi asiri, ya san maganganun da ya da gwamnoni na cewa matsalar da yake ciki ta maganar bai kamata in faɗi ba. Ya san dai matsalar da yake je Sokoto, ya je Iraq. To ana son a ruha mai asiri a kashe wannan wasu wanda ba su so.
Daga cikin abin da suka zargin ku shine bai yiwuwa kuna bin su da shari kuma ku dawo ku bi su. Sun zargi cewa duk abin da ake na ƙoƙarin cinna mashi hukumar EFCC da ICPC, ku ne kuke mai ga kutun gwila, kuma yanzu kun dawo cikin shi.
To alhamdulillah, gidan shi ne APC tashi ce.
Jam'iyya ce ta mutane.
To APC jam'iyya ce ta mutane, ba ta ruwa zai yarbaci. Yau in Matawalle ya dan Matawalle da ni ne a matsayin Matawalle, yau ina korar Abdulaziz Yari da Kabiru Marafa don shi an da don Ta suke kai tsaye.
Kai tsaye. To ka bi da maslaha in kai haka nan?
Mallaha wa an garin su jam'iyya an bashi, an mika mai jam'iyya, jam'iyya ta ce an roshe an bashi.
To zan amma dai magana ka mai nauyi ce cewa kana in kai a matsayin shi zaka iya korar gwamnati.
Yana da izinin To me
Alhaji ya honorable, zan dawo gare ka. A wagga magana da shi cika kiga yayi jiya, mun ji wamban Shinkafa yana kofin baki cewa Mai Mala ya gaggauta kora Abdulaziz Yari da Sanata Marafa daga jam'iyyar APC saboda sun bijirewa umarnin uwar jam'iyya. A nan ɗakin yau ire-iren su Ahmad Marado, su Baban Gida Damba, suwa ga sunan da suka zo sun ce wallahi ko Buhari bai iya kora Abdulaziz a jam'iyyar APC don shi ya haife ta, a Zamfara aka haife ta. In kuma yana koruwa ga wurin nan, kuma in siyasar Zamfara na yiwuwa babu Abdulaziz, to ga wuri nan. Shin kuna ganin korar irin Abdulaziz da Kabiru Marafa alheri ne ga APC a Zamfara?
Wato Malam Anas, abin da ne sani dai shine koyaushe sulhu alkhairi ne. Kuma ina iya tuna zaman farko shi mai girma gwamna ya ji muna wannan yunkuri na project da mu goya mashi baya, abin da ya ce to a jawo kowa. Ina tuna wannan magana. Ya ce a jawo kowa a zan abu guda kamin ma har daren da za a yi decamping, zai decamping. Ya ce a jawo kowa domin a tafi tare a bunƙasa ita jihar Zamfara a samu ci gaba. Maganar kora ko wani abu mai kama da wannan, in ta kama laihin mutum shi ka sai don daula ba kora ka aka ba, kai ka kora kanka da kanka. Domin kaga in sun ka ce ba su yadda ba, kuma ba su koruwa, kuma ba su yadda da abun da ko jam'iyya ta kasa ta yi ba, kaga ya wace hanya za su bi su yi proving su tabbatar da cewa ba su yadda ba, da ba su yadda ba, su ta yi kotu ko to sun ta yi kotu, kaga sun kori kansu ka'ida da
Su abin da suka ce ba su hita, wa sorry, ba su yadda, kuma in kun yadda su ba su hita jam'iyyar. So kaga an san me aka yi makasar gami, kila za a yi a fasa kowa ya rasa.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Na.
Mu ba shi muke fata ba.
To.
Muna fata alheri a cikin jihar Zamfara. Abinda muke fata, halin da jihar Zamfara ta samu kanta. Kuma in ka kasan, in ka diba kashi 65 na fitinar da a cikin jihar Zamfara ta siyasa ce.
Kwarai ku.
Sanadi dai duk siyasa.
Ka ma ɗiba kaɗan.
Sanadi duk siyasa. So babban magana dai shine, in har mutum ya kori kai ne, shi ya kori kai ne. Shi dai mai girma gwamna ya buɗa ya ce kowa shi tafi. Kamar irin fara faɗa maka, ni na ga wasu 'yan APC ɗin nan baro ni shiga PDP, suka ce man wai mun ji daɗi yau mun huta, don me mun haɗu da 'yan uwan mu a to in har dan can grassroots, ba maganar hoyi Abuja bace ko Kaduna ko nan Gusau, maganar can ƙauyen mu ce.
Na gane.
To daga can aka fara siyasa, daga runwa, daga runwa a je mazaɓa, da mazaɓa a je local government, da local government sannan a yau jiha, sannan a ta can wurin harkar Abuja. Ka san su suka iya harkar Abuja, mu iya ta kawai mun ka iya Abun da ƴan uwan mu kawai ke gaya mun cewa wallahi sun ji daɗi. Ga zumunci ana son ai, amma bambancin siyasa ya raba.
Ya raba.
Matawalle Allah shi mishi albarka, domin haɗin wangar jama'a wallahi za su sha mamaki. Don abin da mamakin za su sha, ina son dudin can da na tsallake shi tsohon gwamna ya taho ya ratso ku ce kai jama'a ta ku taho mu tai, wallahi ya ce yana son ta yi jirgi da su. Na rantsi da Allah zai gashi sai ya sha mamakin mutane wanda zai gani ya kama wani ya ce wani ta wuce cika a cikin da kai dan me zaman laya ne kaso mutane sai sun kai suna ce mishi haka, wato cikin girma da arziki ba magana kora ba. Ni kan ra'ayina a yi sulhu, kowa a zama uwa ɗaya uba ɗaya, domin a cimma manufar da shi mai girma gwamnati ke buƙata. Domin Matawalle bai buƙata komai, alhamdulillah, ga duniya duk buƙata ta rayuwa dai ta duniya ya same ta. Abun da adda muhimmanci a lokacin shi a ce Allah ya kawo zaman lafiya da ce an sami yalwar arziki, kowa ba mai gaba da wani. Don yanzu abin da su suke yi, an samu zaman lafiya. Don ni in dai yadda shi Abdulaziz ya taho Gusau, wallahi ni ne kamar yadda dan uwana ya ce, daga ran nan na zaɓe in ba siyasa in sake jin wata fitina. Domin yanzu kaga ana cewa shi ka tada fitina, shi bai ta, to yanzu ya haɗe da yan fitina, to shi zama zai yi kamar su a zo shi ya sani nan majaka su daji ne ka magana. Ni na sha ɗauka ce daga Gusau mu ta gidan mutum wanda mutum na kwamishina ina faɗa ma yanzu su To wannan dangantakar Matawalle bai manta, don sai da mai ita sai da mai magana ya ce ya sani shi, amma shi ya mance.
Na gane.
Ni ce to amma ya kamata ya tuna lokacin ya ce ka gani a wani na yin kaza, na yin kaza, abokin ka. Ni ce a look, Your Excellency, idan mutum ya sauka mulki akwai abin da ake cewa mentality na barin mulki. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda mulki kuɓuce ma to ka tausaya mishi.
Kamin giyan mulkin ta sake shi.
Yace ka bashi wata 7, in ya ci gaba da gemaniya to sannan ya zama mutum. Domin wani abu zai faru wanda gwamna ɗaya ka iya yi ne, sai ya nemi wanda a gwamna bai ba da in ta zai yi sai a rubuto mashi gwamna zai tafi shi a gwamna, amma gwamna zai tafiya, amma shi gaba da approval ta gwamna a matsayin shi yana matsayin gwamna. Radda duk wani abu ya kama na gwamna ɗaya ka yi ne, ya ce ran nan zai gane cewa a ba shi gwamna gimaniyar, zai gane cewa gimaniyar nan da ya kai to ba haka ba ne. Ya taɓa faɗi ga rediyo shi mai girma gwamna mutum ya ce wani amini shi ya ba shawara cewa ya ba Abdulaziz gimaniyar barin mulki ce. Kwaram ba a wata 3 ba ko 4 ma sai Abdulaziz ya rubuto cewa ba shi kuɗin wani doka da ya yi
Ta sallama kuɗin aiki na gwamna.
Ya ce man ka ji mutum kan ce na ce ma zai nemi gwamna ya bashi approval. Wa ya rubuto malata? Ya ce mai girma gwamna. Ce to me yasa ba zai ba da approval da kashi? Ya ce to kaga yanzu hankali shawara dawo. So bisa ga wannan ni dai ina kira gare shi har yanzu da mun kasan shi bai shaye shaye, bai shan giya, bai shan kokin, bai shan, ni dai sani na da shi har yabba gwamna ba sani ba kan sirri ne wannan. To me faru da shi da ya ce da ya game da masu irin ɗin ɗabi'un su lalata shi. Kasan abin da ke lalata mutum shine mugun aboki ko na tahiya ko kuma na hulɗa. Su wanda annan ne da bakin wannan lawalin, wannan chairman din, shi ma a gaji yake.
Chairman da party.
Ya gaji don bai zumunci a tsakanin kowa da shi. To zumuncin yana neman ya yanke, ya haison zaman lafiya da biya wani mutuncin ya bari don Allah mutane su zauna lafiya. Zumuncin da an kasance tsakanin mu da mutane da kowa da kowa a haɗu jama'iyyar ga cewa an ka dawo. To yanzu kai dan uwanka ya tayi, ya taya ya dawo, kun haɗe, kun haɗu, kuna kun rabu, kuna ba daɗi, kun zo kun haɗe, yanzu kuna neman ku mai da zumunci. Auratayya ta shiga to daga 99 zuwa yau, da auratayya da abokantaka ta shiga tsakankanin yanzu zamantakewar da mun kai. To yanzu me kake so a yi? To an samu crack, wannan saɓani Allah na kawo shi. To an samu an shirya abin da ya raba bambancin fati bata wallahi da ya PDP ya dawo, Allah ya sa yanzu, Allah ya sa ya zo da ƙarfi. Shi ya bai ma neman maka yin sauƙi saboda ai jidali bai da daɗi. Saboda Allah, saboda jam'iyya ɗaukar ta ga mutum guda individual ba gwamnati ba.
Akwai matsala.
Al'umma ɗaukar su ga wani individual ba gwamnati ba, wala akwai wahala. Don haka ina ba shi shawara har yanzu ƙofa buɗe ciki, kamar da shi mai girma gwamnati a jawo kowa ya dawo mu hankali ne, ya tuno da Zamfara fice. Kuma ina ganin ba wata ƙasa ko ina ko London ko ina da ya kai ga Zamfara gare shi. Al'ummar da a can cikin karkara, ba ina magana ba ni ɗan ƙauye ne, ba ina magana bariki ba, mu can a cikin karkara wallahi hankalin mutane ya dawo, sun fahimci cewa Allah ya kawo musu mahita. To ya bari a zanna lafiya, zaman lafiya don Allah.
Chairman, zan dawo gare ka. Ka saurari kalaman distinguished Senator Ahmad Sani Yarima, tsohon gwamna, wanda wasu daga cikinsu a nan wurin suke ta alamta cewa a matsayin shi na uba ya dawo yana ma 'ya'yan shi gori.
Cewa shi ya yi wani, shi a sanadiyar zaman wani. Wannan ya nuna cewa duk wanda yake uba na kirki bai goranta ma ɗan shi don ya yi mai abin da yake responsibility na shi. Gorin da yake ma Abdulaziz cewa ya mai da shi kowa bai kowa, ana ganin kuskure ne, tunda shi Allah ba ruwan shi, yana iya canza mutum da yake. A yanzu wani matsayi ya kamata ko wani rawa ya kamata a ce Yarima ya taka na ganin cewa an kai ƙarshen matsalar nan, duk da yake Abdulaziz ya kai gabar da yanzu ina ji bai saurari Yarima?
Taudada, uba bai saurari ɗa ba kenan.
Ɗa dai bai saurari uba ba.
A ɗa bai saurari uban shi ba. To magana wannan ta magana gori ina so ka jaye ta.
A ba ni na kawo ta, wasu na kawo ta cewa har Matawalle ya goranta ma cewa shi ya yi shi.
Ai ba magana gori.
Wai ina gaya ma 'ya'yan jam'iyyar APC da muka hira da suna.
A ba magana
Kana so muna ya kama ma suna.
Ai ba magana gori ba ce. A magana ce ta in za a magana kowane allazi da nashi ama, kowace magana da ƴar uwar game ta. Inda gori ne da sadda yake kan abun zai mai gori, amma yanzu duk kuyan da an ka canye ki tun daga farkon haɗuwarsu, ai ma ya rage ke wani abu. Tun daga farkon haɗuwarsu har zuwa inda Allah ya kawo abin da ya kawo ya zama gwamna na jihar Zamfara, ba inda ya mai gori. A kai kan makamanci don ɗai zama na ɗan lele Yarima na gwamna, amma list ɗin Yarima ya list an ka ba Bello ma kawai biya ka bai tabbata, amma in Abdulaziz Yari ya saka cikin list ne kai aka biya an ka kai ma Bello ma Ka ƙwarai ku ni a shahidi tare muke an yi.
A lokacin.
Saboda haka maga to bai mai gori ba ga wannan da kuma ya zan gwamna, to da zan gwamna shi ya mai haka nan. To ka ji gorin wagga?
Eh, to-
Saurara, ka ji gorin wagga? To don Allah ka jayi, ba magana gori bace, tsayin ƙari.
A ina so ina zuwa Honorable, ai ni ka interview nan cikin misalan da ɗaya daga cikin su ya basuwa yau cewa har Abdulaziz ya bar gwamnati babu watan Allah da bai bashi naira miliyan 25 duk wata da bai ba Yarima. Sannan tahe-tahen shi, lalurorin yaran shi, karatunsu, zuwa asibiti, suna ganin babu mutuntawa da ya kamata a ce Abdulaziz ya mai Yarima wadda ta wuce wannan.
Ka gama.
Amma daga ƙarshe ga irin abubuwan da yake biye shi da su.
To ga ita a gori bai yiwuwa in ɗauko ka tun daga magana kwacin tayan mota har zuwa Megatech, har zuwa kujerar sakatare, har zuwa har ka kai gwamna, ban ma gori ba, ba inda an ka ji na ma gori. Sai a turo yaro ya ce wai ka bani 25,000.
Miliyan 25.
Ya buge min duk magana ce. To mi a haka? So kaga wannan shirme ne. Shi ko an kai ni
Ka bashi
sun ka ƙi faɗi abin da ya faɗi. So ba wannan ba ita bace, a je ta wannan magana ce ku ce. Kuma ba magana ce ta abin gada turawa ka cewa flashing back, waiwaye baya. A ya taro ba wanda ya bari. A bari in kai ka, ni nan ina cikin wa'anda cikin alhormar Yarima bai yi tahiya da Marafa ba, ba inda sun ka taɓa haɗuwa. Har akwai ɗan takara cikinmu na sanata.
Na Allah mayana.
A banda na Allah mayana, kayan ma na Allah mayana ma, ɗan takarar na wannan lokaci Abdulkarim Tsahi shi ne za mu tsayawa sanata, amma saboda muhimmantar da wasu abubuwa da wasu an kalallashi Abdulkarim ya yadda ya jaye. Ni ina cikin kwamitin da na ta gidan shi, ya yadda ya jaye aka sa Marafa duk cikin karimci. Bai goranta ba, magana gori ba ce, bai kawo misali da shi ba, ya mamanci.
Kila ya manci.
So misali ne ake yi, ana son a kawo ma misali na a nuna cewa abin nan duk tare ake, da Matawalle da Abdulaziz Yari da Namadi Isa da Shehu Ji da Haske da Kigan da kowa ma tare ake, abin asali gudana. Shi ne Yarima yake son ya kawo, kuma ya ce shi a uba, kuma mun yarda ba mu inkari shi a uban mu shi a jagoran gidan siyasa.
Kuma uban nan ɗaya ne. Yanzu wace rawa ya kamata ya taka wajen ganin cewa wanga sabon yunkurin na hinjirewa bai yiwu ba?
Ya faɗi cikin kalmominsa, ya ce duk wannan abu insha Allah za a zauna kuma za a sulhunta, za a ciwo kan shi. In ka saurari hira haka ya faɗa. So ya amsa suna ne na uba, kuma mu muna masu biyayya ga uba.
To, daga ƙarshe, ko kuma a Kigan, bari in dawo wajenka.
Idan muƙaddari wayanga sharuɗa da suka gindaya guda 37 wanda suka son mai daraja gwamna ya samu hannu, muƙaddara gwamna ya karanta su karatun ta natsu, ya kasa samu su hannu saboda kila dubin illolin da za su iya haifar mai siyasance, me kake ganin zai faru? Shin ku za ku gudu ku bar APC ku bar musu abu su, ko su za su barin ta gare ku?
To, Malam Anas, waɗanda wanga wai misalin da kake yanzu wannan aka ce To, wani mutumin da an ka ba jam'iyya ga hannun shi, wa zai kawo wani sharaɗi ya ce ya samu?
Ba misali ba ne, tambaya ce ne.
Ai wannan maganar banza ce, ba wani sharaɗi da an gare su. In suna bin jam'iyya ta yi da su su dawo a jam'iyya, babu wani maganar sharaɗi. Ai kahin a zo wurin taro, ai shi tsohon gwamna ya tafi da takarda wai ba a yi abin gaba, amma ga wani abin ga can, Yarima ya ture shi, ya ce wannan magana ba maganar
To amma ana shiga jam'iyya ka isko wasu, kai ka zo kuma ba wani sharaɗi.
Ai ba iskuwa ba.
A misali, a to ai misali ba haɗewa kai ba, dole wani isko wani ai.
Bari in tambaye ka. Yau a ce za ka shiga jam'iyya, mu ba mu ga wani constitution da ya kawo cewa ba in mutum zai shiga jam'iyya akwai wani sharaɗi da za a bi na shiga ta. Guideline ne na constitution na jam'iyya da ƙasa. Duk ɗan Najeriya yana da ra'ayin da zai shiga fatin da ya ga dama without any
Amma ka saurari kalaman Nasiru El Rufai, abin da yake faɗa, rawar da za su taka a matsayin gwamnonin APC shine su haɗa kanun 'yan ɓangaren nan biyu, a yi yarjejeniya wadda za ta kawo sulhu tsakaninsu, domin shiga babu wani sharaɗi ba zai haifar da alheri ba.
To bari in baka labari, bari in quoting ɗinka. Ai sharaɗin da aka yi na in gwamna ya shigo an ba shi jam'iyya, wa'anda aka yi an karo to ana cewa gwamna an ba shi kashi 70, su waɗancan ɓangaren an ba su 30, sai su rarraba.
To su 60 suka bi cikin 100.
A ba su 60 ɗakin gidansu ne.
Suka ce sun bar a ina muhimmin ai tattaunawa muke yi. Su so bari in tsokata ma cikin wasu daga cikin conditions ɗin da sun kasa, don mun ji wasu kamar suna neman su adda haƙƙin sa demand ga gwamnati, tunda ku adda gwamnati, ku kuma ku ce ga abin da kuka so ga jam'iyya, tunda su adda jam'iyya su kun sai suka ce tsaya mana sauraron ni, suna son ku ba su kashi 60 na mukamai. Daga cikin wasu sharuɗan da muka ji, an ce duk wanda kuka rusa ma gida lokacin kuna PDP sai kun gina mai iri ne. Misali, daga cikin sharuɗan da sun kasa, duk wanda kun kai gidan yari ba bisa haƙƙi ba sai kun compensating ɗinai. Mun ji kusan, ni na ji kusan guda 11 daga cikin sharuɗan 30 da wani abu. Shin idan kuka ga cewa waɗanga sharuɗan kila sun muku nauyi, me zai faru?
A to dai abin da naka so in kwanci.
Na ɗaya ma tsokaci ne.
To ai wannan wai a ce a gina ma wani gida ko a yi wannan labarin waƙar Shata ce.
Waƙa Shata?
Waƙar Shata ce. Jam'iyya ta zama ta mai girma gwamna. In suna yin hankuri su taho a yi aikin nan tare da su a gina jihar Zamfara, su taho magana wani abu, amma ba su da wani hurumi da za su ce sai gwamna ya ba su wani kashi cikin gwamnati. Wannan ba dalili ba ne, amma gwamna da ra'ayin shi yana iya tausawa ya ce ya dan ba su wasu yan mukamai a jihar su. Maganar wannan duk ba ta su ba. Mu yanzu ana maganar jam'iyya ce, ai ba cikin gwamnati suke ba. Shi adda gwamnati da ya shigo, kuma jam'iyya ce aka magana a ba da wani kaso a basu. To wannan kaso da za a basu kashi 30 shi da za su je su dan wawwatsa wa junansu a sayar da aka shi. Kuma mai daraja gwamna kashin nan 70 ya samu mutanen da ya san masu hazaƙa wanda za su gina jam'iyyar APC saboda ci gaba da alƙawarin da yamma Buhari da kuma jam'iyya ta ƙasa.
To zan ma tambaya ta ta ƙarshe gare ka. Idan kun ka kasa cin matsaya, su suka bar muku jam'iyyar, me ya kuke ganin za ta kaya 2023 in su suka fita?
To alhamdulillah, ai ka gane yanzu ga matsayin da ake ciki, maganar cewa su hita ko su tsaya duk ba shi bane. Yanzu wangantaccen mu ce da kaji ana yi, mutane ne tsirarru guda biyu.
Ka an sami tambaya ta, in sun ka fice sun ka bar muku jam'iyyar saboda kun kasa cin matsaya, ya kake ganin za ta kaya tsakaninku da su 2023?
To ai wannan cikin minti 30 mun ce zaɓe ba su da komi.
Magana zara bunu. A honorable, ya kake kallon makomar jam'iyyar APC da wannan rikita rikitar da ake?
Ni ban ɗauke ta Ba za ka ji rikici inda yake a ce jam'iyyar APC ai ta harzuki mulki ne ya kubuce mata.
Rikici ne.
Allah ya mai kan maka da shi cikin ruwan sanyi. Don su ya kamata su yi da shukur, su gode ma Allah, Allah ya kawo gwamnati ta Allah ya miƙa mata tafiya nan za ta ci zaɓe 2023 ba tare da wahala. Alhaji, gwamnati ce, na zauna cikin gwamnati, na san abin da individual ka yi, na san abin da gwamnati ka yi. Alhaji ya san haka nan shi Sanata Marafa ya san in ba don da alfarmar gwamnati, wallahi bai iya koma zaɓe na biyu. Al'umma suka zaɓe shi sadaka. To da na biyu yana son ya koma, in ba don alfarmar gwamnati bai, wallahi bai koma.
Kamar bai iya cin firamare a lokacin
Bai iya cin zaɓe. Bai iya.
Firamare ma bai zai ci ba.
Bai zaɓe.
Firamarin ma ba zai ci ba.
To zaɓen primary kuma general election.
Ni za mu gaya ma Don mu mun ka zaɓe firamare.
Ka gane, wato abin da nake so a fahimta dai, ita makomar jam'iyya a jihar Zamfara, Allah ne subhanahu ta'ala ya kawo mana jaraba a Zamfara. To kuma Allah sai ya zo aka yi ta addu'a ya jaye ta. Ba wa mutum nan muradun gwamnan jihar Zamfara da Allah ya yi, to wallahi tallahi wata ni'ima ce da rahama ga al'umma, amma sai nan gaba kaɗan mutane al'umma za su gane.
jama'a za su
Domin fitinar da ke faruwa, kamata a haɗu kai a kashe wannan wuta. Mu ba a san mu da wanga fitina ba. Zamfara ƙasar an ayyana ta jiha mai zaman lafiya. Babu ba suka zo suka fara caccanza aka samu matsala wanda ba a fata ko cikin ƙasar Inyamurai inda su ba wasu inda ake fashi da bindiga ba a samu matsalar da aka samu ba. So me ya kamata a kira who is who na Zamfara da an makoma. To amma in ga bambancin siyasa ba a iya samun nasara, to aka ce a haɗe a jam'iyya guda. Wannan shi jawo ra'ayin shi mai girma gwamna cewa in aka ba haɗu jam'iyya guda to za a samu matsala. To sai ka tsallake ka koma Kaduna kana shi ta ɗumama, ai ba daidai ba ne. Domin in ka diba, wallahi la ilaha illa ni dai maza ba ta inda ne dan majalisa, alhamdulillah, ko gobe za a zaɓe a lokacin da mai daraja gwamnati jam'iyyar PDP, na ce su zaɓe wata, ya nemi wata mazaɓa. Amma dai nan ni ma kamar yadda girma gwamna ya ce ya yi, Allah ya mashi lamuni da Zamfara, to Sanata Ahmed Sani yaran shi Allah ya sa su da nasibi.
Hurumin kasuwar
To alhamdulillah, ni na inda Allah ya sa an ka zaɓe ni shekara 8 ina ɗan majalisa, na mashi alƙawari in gobe za a je ga wannan jam'iyyar ta PDP, ba magana wai cewa wai in ba mun yi APC ba mu ci. Ka gane ko? In a PDP din lokacin da a zaɓe za a yi ta 2027, ni mun haƙe muna jira a zo a yi zaɓe. Su wanda suke ganin cewa suka APC, sai mu gani shi mu da su ba. Kaga zaɓen general election yana da bambanci da by election.
Yana da bambanci.
By election masifa ce, jaraba ce Allah ya kawo. An yi guda uku ba mu ji daɗin su, kowa kare bin jiki. Amma ya aka zo general election, kowa na gidansu.
Allah nan take.
Kowa na gidansu, abun duk ka iya ta gidanku kai. Ba magana Abuja ba ce. In za a yi zaɓe dole ka dawo Zamfara in an magana kake zaɓe siyasa aka yi. In kuma magana wani tashin tashi na ce wannan, don Allah in wani abu ne dai ka sake tunani, ko sake tunani. Mai hankali baya yin abin da ke faruwa yanzu. An samu zaman lafiya wallahi daga ranar da gwamna ya yi kamfen, tsakanina da Allah, situation da iskan da kaɗa na al'umma kana al'umma.
An samu relief.
Wallahi an samu relief. Domin mutane suna nan, mutanen nan su na ƙasa sun gaji. So in ka ce babu, to yanzu misali ba sai an yi registration ba, a gama registration ba kamin a fara yin congress. To kana cewa babu leadership, to ai za a yi leadership don babu abin da ya ce ɗaya rana. Amma dai aka ce ga jagora, mota ce kama mota ce an aje ta ga makulli ciki, to sai a ce a mu gori mu haɗa ko samu makulli ya tuka, kaga babu hankali ciki. A samu direba ƙwararre, in ya ja aka tafi, in ba kaddara Ubangiji ba wanda hadari ka iya kawo, Allah ya kawo shi, an san lahiya za a sauka. To balle direban da an ka ba mu kullum shi mutum, wallahi la billahi ni ina ta tunanin kaga ni shi fa mai girma tsohon gwamna ya san wanda yake magana, ba wani condition, babu condition da zai sa illa tun da Allah ya kawo mashi sauƙi ya dawo zama cikin gida da ɗan uwa ya komi da a bature ma ya ce there's no place like home.
A ƙwarai.
Babu wani wuri da zaka zauna ka ji daɗi Irin gida, domin za ka ga ƴan uwanka wanda kuma childhood kun kai wasan ƙasa ga wanda aka So ka gani Haka wannan ne Ribadu lokacin da ya bi kasan da cewa ya babu inda aka daɗi kamar gida.
irin gidan. Da ka je inda ba gida ma za ka ji bambanci.
To ya dawo wannan hulɗar kaga abokinka duk babu ƙasar da baka je ba. To yanzu abokinka ka son ganin abokinka na childhood friend naka. To in ta a'a sai an ga wanga zaman lafiya. To Allah ni abun da ke so da kuma yan jarida kuma ku taimaka. Akwai abubuwa da ke faruwa a ɓangaren jarida, kuna da gudunmuwar za ku ba da. Idan aka zo da irin wannan abubuwa, to Allah ku taimaka.
Muna iya yin.
Mutum ku gwada mashi cewa wane akwai abokin zuwa burinka. Kamar yanzu wannan yaro baban gida nan bai kamata ya atake Yarima ba, ya ce wai Yarima Ka gane ko? Akwai abokin magana. Ni yanzu na ce Abdulaziz Yari, ina da dalilin zai sa in ce Abdulaziz Yari.
Tun da ko mita da kun Siyasance.
Yawa, ka gane? Misali, wanda ake tsammani ya ambace Rima, ko shi Abdulaziz bai kamata ya ambace Rima ba da hanyar da waɗannan yara suka ambace shi. Ka ga rashin tarbiyya ne, rashin ɗa'a ne, rashin tarbiyya. Maganar gaskiya, maganar gaskiya, abin da muke buƙata a Zamfara, muna buƙatar mu yi tunani, don baka taya ka yayo kowa ka ci su mutum ne ya zo ya yi magana.
A to ai ba wanda aka yayo wa kowa, shi haka
Sai aka ji in mutum ya zo a matsayin shi na musulmi dan jihar Zamfara, sai ka ba shi shawara, to wani ga bakin wanda ya kamata kai a taki. Duk ni za ka ji, ni nake ga maka in ni za ka ji.
Honorable, Honorable, saurara ni, ga tsari na mu'amala irin tamu, duk wanda ya ce yana son yana da abin da zai faɗi, mu ba mu sa mutum magana.
Eh, to bari in sa shi.
Ina so ka fahimta.
Yawa, na fahimce ka.
Sannan amfanin ba da dama irin wanga ai magana zuwa Kai ka faɗi duk abin da ka faɗa, record is there.
Eh, don a gyara. To tsaya ka ji, to tsaya ka ji.
Ba wanda muka tilasta ya faɗi wani abu.
To na fahimce Na fahimce ka, na fahimce ka.
Na.
So in na fahimce ka, a nan ina son yi amfani da wannan dama in kira da al'ummar jihar Zamfara. Kowa ya san abokin yin shi, ko magana banza ko kalamai na ɓatanci da sauransu, to akwai shugabanci. Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil minkum. Idan kai da'a ga Allah da manzo ne bai isa ba, sai ka yi da'a ga shugaba da bakin su yancin da aka Kaduna ko Abuja, hawan da annan cikin jiha. Shugabanci, mulki, Allah ya faɗi yadda yake bashi: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika innaka ala kulli shay'in qadir. Su cikin abokan waɗanda aka wannan harkar da su can Abuja, na san ba taɓa jin sun yi quoting aya ba, amma shi Allah yana kiran wannan, shi ya samu ka zura mai ido yayi abin da ya shekara 8 da daɗi ba daɗi mun ka tare da shi, mun san Allah ka bai da mulki. To a kiyaye da wannan ayar. Yau wannan kalmar ayar tana aiki ne bisa kan Muhammadu Bello Matawalle Maradun. Don haka in ka yarda da Allah, In ka yarda da Allah, shi an majibincin al'amari, da na siyasa da na mulki da na gudanar da al'amura na yau kullum.
Shi Allah jibanta ma al'amarin.
Don haka ga mutane hankalin su ya dawo gare su. Maganar siyasa, ita siyasar kanta ta ya ce kamar ta yi gulbi.
Ba ga shi yanzu an dawo haɗe ba.
Gulbi zai taso daga irin Adamawa, let's say, bari ma mu ce daga Mutuwa, in ya taho zai ɗebo ruwa ga wasu Ya taho ya haɗu da Zorori, ya haɗu can, ka gane, yana yi yana jan ciki, yana har ya kai inda bai tarwa.
ƙoramu.
Wallahi mutum da ya kusa kaiwa can, ya kai ma can, saboda yau an waye gari an bashi jam'iyya. Duk mai son ya yi jam'iyyar cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ba dai ta da hitina ba, ya taho a da kai da shi, ba a guji kowa ba. Inda cewa ya to yau an bani jam'iyya da wani da wani kawai ku na kulle ku ko ba ni da ku, to bai ce ba, sai ka ce ka cire hitina.
da wani da wani
Hitina fa manzo Allah ya ce kwana ta kai.
To.
Allah ya la'anci mai tadda ita.
Chairman, a ga mu yanzu Allah ya kawo mana wani iftila'i ranar da aka yi wannan abun, kuma mun rasa ɗan majalisa na Shinkafi. Za mu tunkari zaɓen by election, ga halin da kuke ciki. Me makoma APC? Kamar ina son in jiwa ma ita ma daɗi da ƙari, la'akari da rikita-rikitar da ake ciki, gashi za ku fuskanci zaɓe. Ta tambaya ta ta ƙarshe, sai mu rufe wannan shirin.
Ɗan majalisa, alhamdulillahi, Allah ji kansa, Ahmad G. Ahmad, Allah ya gafarta masa, shi tashi ta ƙare. Munan ya bari da hada-hada da hayaniya da kwaramniya, duk shi ya ma yi shahada, domin kashe shi an kai. Saboda haka zunuban shi suna can ga wanda ya aikata. A fuskantar zaɓe, jam'iyyar APC ce ya riga ya komo cikinta, mai daraja gwamna, kuma jam'iyyar APC ce za ta yi zaɓe. Daɗa duk da jam'iyyar da za ta karawa dai da ita za ta karawa, amma jam'iyyar APC za ta tsaye da ɗan takara.
Rikicin cikin gida nake magana.
Rikicin cikin gida, rikici abu ne mai sauƙi, na yi quoting ɗinka dawowa kai ba. Na ce ma mai gidanmu ya ce wannan abu ba wani dogon abu ne, za a sasanta. Na yi quoting tun ɗazu mun wuce.
To. To yanzu me kiran ka ga magoya baya kowane ɓangare na cikin jam'iyyar? Don mun kai tamin da za mu rufe shirin.
To abin da a kira na ga wannan, ina kira ga 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar APC gaba ɗayanmu, mu taru mu haɗa kanmu mu ciyar da jam'iyyar nan gaba. Mu yi ƙoƙari mu ba mara kunya, mu yi ƙoƙari mu gwada ma ainihin ƙasa da kuma Jagoranta a ƙasa shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, cewa kan Zamfara ya ɗunke, ya haɗu wuri guda. Jam'iyyar shi ba ta da matsala a Zamfara, kamar yadda kamin ya ci zaɓe na farko ya iske ta lahiyar talau, haka yanzu lafiyar talau. A jam'iyyar nan fa ƙaruwa ce fa ta samu, ba raguwa ba, shi nake so a gane. A kuma kowa ƙaruwa yake nema, ba raguwa ba. Sannan mutumin nan da ya taho da arziki ne ya taho, ba hukun kai mai shi ba, da arzikin shi ya taho ga hannu, ya ce kuma gane na taho, ku zo a zauna a ci. Shikenan sai a yi masu ɗan tungurshi kasu ci. So ina kira ga talakawan jihar Zamfara, kar su yadda da kutungwilar tungurci, su dawo ga ci Allah ya kawo masu. Ba ku zaɓe shi ba, Allah ya yi shi, ya ɗauko abin ya iske ku da shi, a dawo a runguma a bi shi. Wannan shi ne.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattauna da muka yi tsawon awa 1 cur da wayannan shugabanni ta wannan ƙungiya ta Matawalle Project. Kamar yadda muka gaya muku, tun da suna da dama, za mu dinga ɗiba su ɗaya bayan ɗaya, muna ba su dama domin su ma su ba da kariya irin wadda ta kamata ga ɓangaren gwamnati da kuma shi mai daraja gwamna Matawalle. Akasin can da inda aka fito, wadda samun wasu daga cikinsu koyo shi abu ne mai wahala, musamman jami'an gwamnati a inda aka fito. Muna godiya da kun ka samu dama kuka halarci wannan shiri, kuma kuka faɗakar, kuka ilmantar da al'umma akan halin da jam'iyyar ku ta APC take ciki. A madadin dukkanin wanda ya saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Ana Sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.